Wani makaho ne yana da wata baiwa, kullum tana zunduma manzan Allah ashar, kullum tana zagin Annabi. Yana mata kashe da yana cewa ahir, kar ki kuskura, ki daina wannan abun. Amma wannan mata bata daina ba. Wata rana da daddare ta tahi ta dinga zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya ji abin ya dame shi, sai tahi sai ya ɗauki abin da ake kira migwal, wato wani ƙarfe ne, ya ɗauke shi ya je caka mata a cikin cikinta, ya dogara da ƙarfen, ta dinga mutsu-mutsu har sanda ta mutu. Sai labari ya iske Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa ga wani mutum wata ta zage shi ya ɗauki mataki a kanta, ko kuma ga wani mutum ya kashe wata mata a gidan shi ba a san dalili ba. Annabi ya tara sahabbai ya ce, ina gama ku da Allah, ku fito ku gaya mun wane ne ya kashe wannan matar kuma meye dalilinsa. Wannan makaho faƙama, wannan makaho ya miƙe, fatakhatta riqaban nas, ya dinga tsallaka wuyayen mutane har sanda ya je gaban Annabi Muhammad. Ya nemi guri ya zauna, ya ce, ya Rasulullahi, wannan matar kar ka ga yadda nake ƙaunarta nake santa. Ya ce balma ina da 'ya'ya guda biyu mithlul lu'lu'ataini, yadda kasan lu'ulu'u haka nake kallon su saboda tsabar yadda nake son su da ƙaunarsu. Ya ce amma matsalar matan nan shine kullun da daddare sai in ji tana zagin ka. Na mata kashedi na ɗaya, na mata na biyu, na mata, na mata, na mata, taƙi. Shine yau da na ji ta tahi tana zagin ka, na ji ba zan iya ba, sai na tahi na ɗauki zarto ko na ɗauki migwal, na je na caka mata, na dogara akan migwal ɗin har sanda na ga ta daina motsi. Kai a wata waya ma aka ce da tsohon ciki a cikinta, a nan take saboda zafin kisa ta haifar da wannan yaro. Falattakat ma hunalika daman, gurin ya jike da jini sharkaf gaba ɗaya. Ya ce wannan shine dalilin da ya sa na kashe ta. Da ya gama wannan magana sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe sai ya ce, ishhadu, sahabbai duk ku shaida, fa inna damaha hadara, jininta ya tafi a banza, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Da Allah tambayar da nake so ne wa malamanmu, musamman waɗanda suke cewa kar a ɗau mataki a hannu, shin wannan mutumin neman ra'ayin Annabi yayi akan kashe ta ko ya ɗauki mataki a hannun shi? Ya ɗau mataki a hannun shi. Shin sai da ya kashe ta ya zo ya ga Annabi ko kafin ya kashe ya zo ya faɗa manzon Allah? Shin da ya kashe Annabi ya ce me yasa kai haka, ko kuma ya ce jininta ya tafi a banza? To dan me yasa mutanenmu suke ƙwarzabar yaran nan da waɗannan matasa na sunnar Annabi Muhammad wanda suka ɗau mataki akan Deborah Yakubu? Sannan dan Allah jama'a, yanzu mu kaddara kai ne kake tafiya tare da mamarka, kana tafiya tare da mahaifiyarka, sai wani ya sha gaban ku sai ya galle ta da mari, he da ya takarkara ya kwashe ta da mari. Tsakaninka da Allah za ka jira ɗan sanda ya zo ko za ka ɗauki mataki a hannunka? To ni dai in uwata ce, ni Adamu ɗan Muhammadu Almulaqabu bil Albani, in uwata ce ba zan jira wani ɗan sanda ko ɗan kokara ko ɗan gariyo ne, wallahi ba zan saurare shi ba. Zan ɗau mataki ne akan abin da na ga ya kamata na yi. Wannan shine gaskiyar magana. To tambayar shine, da uwata da Annabi Muhammadu wanne ya fi daraja? Shine tambayar. Da uwata da manzan Allah wa ya fi kima? Wallahi fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, fadainaka bil arwahi law kana yuftada wa kullum bihi ba'da dhalal qad ihtada. Alfazazi cewa ya mun baka fansar rayukanmu da iyayenmu ya manzan Allah. Kowa da ka gani a shirye da ɓatacce ne, zuwan Annabi Muhammadu ne ya samu shirya. Saboda haka masu cewa kar a kashe ta a kai ta ga hukuma, yana da kyau su yi waɗannan bayan Allah uzuri. Mu ba muna goyon ɗaukar mataki a hannu ba ne. Duk wata doka ta musulunci ku sani, wallahi ku sani, ba ku da wani abin da za ku ba mu ba za mu gaya muku gaskiya ba. Wallahi ba wani wanda yake da wani abu da zai ba mu ba za mu faɗa masa gaskiya ba. Kuma idan mun faɗi gaskiya ko me zai same mu ya same mu. Wallahi ku sani al'ummar musulmi, ɗaukar mataki a hannu ba aikin musulmi ba ne, ko musulmi ba a koyar da shi wannan tarbiyyar ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Amma muna yi wa waɗanda suka ɗauki wannan mataki uzurin an taɓa wanda ya fi su daraja, ya fi su mutunci, ya fi su, ya fi ubanninsu, ya fi kowa da kowa.
Domin da nassin aya Allah ya ce.